Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 15. Na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Daga haka ya kunna motarsa ya wuce zuwa gidansa inda yake zama in yana Kaduna. Matarsa ma Firdausi ta so zuwa ya hana ta. Mamansa ce kila ta ce za ta je Karki ranar ɗaurin auren daga Ƙaraye, saboda Suleiman ai ya wuce amini, ya koma ɗan uwa. Rashin dawowarsa da wuri ya sa har su Wasim sun yi bacci, shi ma ɓangaren sa ya wuce. Yana kallon sashin da ya ɓata lokaci wajen tsara shi. An kulle shi nan Hajiya ta ba da umarnin ya zama ɓangaren Laila. Wanka ya sauya kaya zuwa tattausar riga da wando masu ruwan toka na bacci. Ya sauko ƙasa kan dining ya zauna. Magajiya ce ta rugo ya dakatar da ita, da kansa ya haɗa ma kanshi tea. Ya sha saboda ya ji cikinsa ya dama-dama. Sai da ya gama ya ji cikinsa ya ɗan samu nutsuwa, bai nemi su Wasim ba, ya san sun kwanta. Falon ba kuwa sai Magajiya, ita ma tana shige da fice ne, sai Samira da take ɗakinta tana barci. Yanzu ta daina ɗauko rahoto tunda aikin gama ya riga da ya gama. Hannunsa cikin aljihun wandon baccinsa ya tunkari ɗakin nata. Ɗakin da in dai zai shiga sai ya tuna mai da rayuwarsa da Sunaira. Nokin ya fara yi ya ji shiru, sai ya tura ƙofar ta buɗe, ya tura kansa ya shiga. Ya yi mamakin ganin haske a cikin ɗakin. Idonsa ya fara wurgawa saman gadon, bayan ƙafarsa ya samu matsuguni saman kafet ɗin ɗakin. Ba ta kan gadon sai dai yaran Wasim da Wasiya da Wafiya, dukkaninsu sanye cikin kayan baccinsu. Wasim na gefe da ƙaramin fulo a gefen shi, sai Wafiya da ta rungume fulo, ga littafin da take karantawa na Masarautar Mu gefen Wafiya. Daga gani tana kan jikinta ne, da za ta tashi ta saka mata fulon gudun rigima. Ɗakin yake bi da kallo, gabaki ɗaya tarkacen kayan wasan yara ne a ɗakin, daga alamu sun fara kwaso duka komai nasu daga ɗakin su zuwa ɗakin ta. Takawa ya fara yi zuwa cikin ɗakin. Bakin gadon ya duƙa ya shafa kan Wafiya hankali, sannan ya mata kiss a goshi. Haka shi ma yawa Wasim ya miƙe kenan, sai idonsa ya kai ga littafin da take karantawa. Ya saka hannu ya ɗauka yana duba sunan. Mamaki ne ya kama shi, dama tana karance-karance. In bai manta ba ita ma Sunaira sai da ya fara mata jan ido. Ta rage shegen karatun ƙaryan masu Nobel ɗin nan. Aƙalla da yawa karon farko ya ga abin da suka yi kamanceceniya da juna. Yana shirin maida mata littafin ya ji buɗe ƙofar banɗakin da fitowarta, da sauri ya ajiye littafin ya waigo suka haɗa ido. Sanye da kayan bacci, ita ma riga da wando, su ma masu ruwan toka masu taushi. Ta ɓoye gashin kanta cikin tattausar hular kayan baccin. Ramarta da tsayinta ya ƙara fitowa. Saurin ɗauke kansa ya saboda ƙare mata kallon da ya yi. Ita ma hijabin da ke saman wardrobe ɗinta ta ja ta saka kafin ta daidaita tsawuwarta. Bata magana ba ya ce mata, dama na shigo na duba su Wasim ne. Kai ta kaɗa, bata ce komai ba. Ya kama hanyar fita, sai ya tuna da abin da ya kawo shi yasa ya tsaya cak. Kafin ya juyo yana kallon ta. Cikin maganarsa ya ce, ina so zan yi magana da ke kan wata magana da nake son sanar da ke. Ba sai ya faɗa ba ta san bai wuce magana aurensa ba. Ya sa ta juya tana isa gefen gadon lokaci ɗaya tana faɗin, kan ƙarin aurenka ne ko? Da mamaki yake kallon ta haka kamar ba ta lura da abubuwa. Kafin ya ce, ya aka kika sani? Tana gyarawa Wafiya kwanciya ta ce, Hajiya ce ta faɗa mun zuwan da suka yi. Salallami kawai yake a cikin ransa, wato ita tun a lokacin Hajiya ta sanar da ita bai sani ba. Kasa magana yayi illa ce mata da yayi, in kina buƙatar kuɗi ko wani abin ki mun magana. Bata bashi zarafin wuta ta ce, kada ka damu, bana buƙatar komai, Allah ya ba da zaman lafiya. Mamakin ta ne ya kama shi, lalle ta cika muguwa ko a jikinta har da Allah ya ba da zaman lafiya.
Kai tsaye kada kai yana faɗin, za ki taron ne? Da wani kallon kama raina ni ta yi mai kafin ta ɗauke idonta cikin muryarta mai sanyi ta ce, taro fa ka ce. Ko lokacin da ƙaddara ta ta ratso ni cikin rayuwarka ban yi taro ba. Ballantana yanzu da zaka auri 'yar uwarka, 'yar masu kuɗi da sarauta wacce ta dace da kai ba irina ba. Taro? To wane taro? Taro na wajen masu abun. Daga haka ta zuge bakinta. Harara ƙasan ido ya mata a ransa yana faɗin, ido kamar an saka ɓera a buta. A fili kuwa sai ya zakuɗe kafaɗa yana faɗin, ranar Juma'a ne ɗaurin auren. Nan da kwana 4 kenan taron bikin da ɗaurin auren. A Kargi za a yi, ranar Asabar za su kawo ta. Na yanke shawarar yaran za su zauna da ke ranar. In kuma ba kya nan sai a kai su gidan inna. Magajiya ta je can ta taya ta kula da su. Samira kuma sai ta zauna ta yi abincin saukar baki. Kai tsaye ta ce mai, ranar ba da aiki sai Monday. In kai min izini ni ma zan bi su Wasim sai mu je gidan inna. Mu kwana sai washe gari mu dawo. Kallonta yake yi cikin mamaki, dama tana magana haka? Kansa ya shafa da hannu ɗaya kafin ya ce, inna za ta bari ne? Kai tsaye ta ce, in ka da izini za ta bari mana. Kansa ya gyaɗa kafin ya ce shikenan. Daga haka ya juya ya fice, ta bi shi da kallo. Hawayen idonta sun taru, ta saurin maida su. Tunda ƙaddara ta haɗa su waje ɗaya. Ba su taɓa doguwar magana da shi ba sai yau. Gwara su je gida su kwana da ta zauna a ita kaɗai. Tana son ganin inna, tana buƙatar zuwa gida sosai a cikin ranta. Tana kewar Baba da Ahmad. Kwanakin da suka biyo duk na shirye-shiryen ɗaurin auren ne. Hajiya Zabba'u da tawagar Hajiya Ƙarama da 'ya'yansu gabaki ɗaya gidan tun ranar Laraba suka sauka a can Karki. Sadiq kaɗai suka bari a gida sai ranar Juma'a sai ya biyo Abba su taho tare. Hatta da wasu daga cikin hadimansu. Hajiya ta taho da wasu amintattunta domin ita ta fi yarda ta yi aiki ko mu'amala da wanda ta aminta da shi. Uwa amarya kuwa Hajiya Salame sai da kowa ya gama zuwa sannan ta iso. Ranar Alhamis da yamma ita da gayyarta. Ta fake da cewa amarya ce ta yi launching ita da ƙawayenta a can Jos. Alhalin bayan taron har da tsaikon ƙawarta da ta je Maraɗi karɓo mata saƙo. Sai da ta jira ta dawo ta bata saƙon sannan suka ɗungumo suka iso. Gabaki ɗaya ahalin mai martaba na nesa da na kusa sun hallara domin wannan bikin Hajiya Zabba'u yadda ta ci buri a kansa, in ma wani bai zo ba ai sai ta kullace shi. Nan da nan aka buɗe sto ɗin masarauta ana ta fitowa da kayan abinci nau'i daban-daban. Hadiman ɓangaren madafa suna ta aikin su. Amarya a ɓangaren kilishi aka sauke ta ita da ƙawayenta guda biyu da suka taho daga Jos. Sai sauran dangi 'yan biki. Sauran suna ɓangaren Fulani da sauran manyan sassan gidan na sarki da aka sauka. Suleiman ya faɗa ma Saifullahi yadda suka yi da Sinema. Sai ya nuna mai ya bata kuɗi saboda haƙƙinsa ne zai ƙara aure. Tunda ita ba a yi mata kayan akwatin da na ƙirji ba kamar na al'ada. Ko lokacin tarewar su Abba ne ya mata kayan auren. Hajiya Ƙarama ita ta haɗa kayan, shi yasa da Saifullahi ya ce ya bata wani abu ya ciro kuɗi a banki sababbi 'yan dubu-dubu. Ha 50,000 ya saka mata a ambulan ya riƙe a wajensa da niyyar ranar Juma'a da safe zai bata kafin su wuce. Rana ai dama bata ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tun ƙarfe 8 na safe Saifullahi ya iso gidan Suleiman yana jiransa. Tare za su tafi, za su biya gidan Sinema su ɗauki Baba. Tunda zai je, sai Suleiman ya ce ya bari su wuce tare. Sani kuma yana kamfanin madara. Suleiman yake karɓar faket wanda za su tafi da shi can saboda mai martaba da sauran iyayen Suleiman ɗin. Saifullahi ya ci shadda riga da wando har da babbar riga. Kalar sararin samaniya, ya kafa hularsa zanna bukar. Yana ta kiran Suleiman ya ce mai gashi nan fitowa. Shi kuwa lokacin ya gama shirya kansa cikin wani rantsatsiyar wagan bari sai maiƙo take yi. Aƙalla za ta ba mu 50,000 baya, kalar ta sky blue ce. Ya saka 'yar ciki da babbar riga sai ya ɗora hularsa.
Zanna Bukar mai zanen kalar shaddarsa. Ya saka rufaffen takalmi, sai agogon hannunsa. Ya yi kyau har ya gaji da kyau, duk da fuskarsa ba fara'a sosai. Ya san ai bai isa ya zille ma wannan ɗaurin auren ba. Tun jiya Hajiya suke kiran shi, wai yana hanya ne. Ya faɗa mata sai gobe zai taho. Ba zai bar ma'aikata ba kowa ba. Wane shi ya kwanta ya ce ba za shi ba. Yau da garin Allah ya waye bai san adadin kiranta da na 'ya'yanta da ya gani ba. Har da kiran Hajiya ƙarama. Ya bakan domin ya san duk Hajiya ce za ta ce su doka mai kira. Daga yau ai kenan an yi an gama, sai Hajiya ta bar shi ya huta. Yana sakowa daga saman yana amsa kiran Saifullahi da yake kwarara mai kira. Ɗagawa yayi cikin muryarsa ko da yaushe yana faɗin, ka fa ishe ni da kira. Gani nan saukowa. Saifullahi ya ce sa Abba fa tuni sun kusa isa. Kai kana Kaduna kana ɓata mana lokaci. Tsaki ya ja ya datse kiran daidai lokacin yana isowa falon. Ya iske Magajiya tana ta gyara. Dukawa ce ta gaishe shi, ya amsa mata sama-sama yana faɗin, yaran nan sun tashi kuwa? Kanta na ƙasa ta ce i tun ɗazu ranka ya daɗe, Hajiya ai ta shirya su. Ita ma na ganta a shiryenta, ko har da su za ku tafi can masarautar ne? Kai ya girgiza kafin ya ce a'a, gidansu za su. Ke da Samira za ku zauna a gida, in kuma za ta tafi da ke can saboda yaran shi kenan. Ko jiran amsar ta bai yi ba ya tunkari ɗakin, a koda yaushe yana samun faɗuwar gaba in dai zai tunkari ɗakin. Ya tura da niyyar shiga ya ji ɗakin a gargame, sai ya tsaya yana kwankwasa. Lokacin tana ƙoƙarin saka wa Fiya takalminta ɗan ƙarami kwabashu na yara ta ji buga ƙofar. Ita da zatunta ko Magajiya ce domin ta sa ta haɗa musu abinci a lunch box ɗinsu da kayan da za ta tafi da su. Kai tsaye ta miƙe bayan ta gama saka wa Fiya takalmi. Tana gyara zaman zanin les ɗin da ke jikinta ta tunkari ƙofa. Kanta tsaye. Wafiya kuma ta biyo bayan ta tana tafiyarta ta yara. Bata kawo waranta shine ba yasa ta buɗe ƙofar kanta tsaye tana faɗin, sannu Magajiya. Sauran kalamanta ne suka maƙale sanda fuskokin suka haɗu waje ɗaya. Domin ta buɗe ƙofar ta tsaya, shi kuma bai kawo komai ba ya tusa kansa zai shigo. Goshinsu ya haɗe waje ɗaya, sannan karan hancinsu shi ma ya gogi na junansu. A tare suka janye jikinsu lokaci ɗaya da wani baƙon yanayi ya ziyarce su. Sunaima hannunta ya kusa tokare ƙofar saboda ta saurin janye jikinta. Cikin zafin nama Saraki ya riƙe hannun nata gam har sai da ya ga ta tsaya da ƙafafuwanta. Idanuwanta ta lumshe kafin ta buɗe su tsaba kansa. Shi ma kallonta yake cikin wani yanayi, bai taɓa ganin ta kwalliya irin ta yau ba tunda yake da ita. Tana sanye da ɗaya daga cikin Swiss lace ɗin da aka saka mata cikin akwatin lefenta. Bata taɓa saka atamfa ko wani lace ba, sai dai takan yi amfani da kayan bacci ko dogayen riguna. Su ne kayanta. Bata zuwa biki, bata zuwa suna, daga gida sai wajen aiki. Shi yasa amfani da kayan suke zame mata wahala. Ba ma haka ba, duk abin da ya shafi Suleiman haƙuri kawai take tana amfani da shi. Domin babu yanda za ta guje ma ƙaddarar da ta haɗa su zama waje ɗaya. Ɗinkin riga da zani ne, rigar fitacce da ta amshi jikinta matuƙa. Ta ɗaura ɗankwalinta saman kanta wanda ya zauna tsaf saman gashin kanta da ta nannaɗe shi cikin ribon. Fuskar ta ba kwalliya, sai dai ta shafa hoda da man baki mai kalar ja. Sai kalar ɗan kunnayenta da sarƙa da awarwaro. Ta yi kyau matuƙa kamar ba ita ba. A haka sai ya ganta kamar Sinera, sai dai bambancin ita Sinera ta fi ta jiki da ƙiba. A yayin da Sinema take ƴar fucika da ita, ba ta da cikar jiki. Ballantana cikar halittar jiki. Ya shagala da kallonta ya sa bai ma san tana ƙoƙarin zame hannunta ba sai da ya ji ta zame hannun nata. Sannan ya ɗan basar cikin muryarsa ko da yaushe ya ce, kina lafiya? Kai ta gyaɗa mai tana kallonsa ta gefen ido. Bata wani tsaya ƙara mai kallo ba, amma ta san yau kam ya sha kyau sosai. Wasim ne da Wafiya suka ga baban suka nufe suna kiran daɗi. Dugawa ya tarbe su dukkaninsu ya ɗauke su lokaci ɗaya. Yana faɗin, inye kun sha kyau yara. Yake faɗa yana kallon Sunaima wacce ta koma bakin gado ta saka hijabinta.
Bata ma juyo ba ballantana ta fahimci yana kallon ta. Wasim yana sanye cikin riga da wando na shadda irin wanda Suleiman ke ɗinka mishi. Har da hula, yayi kyau sosai. Sai Wafiya da ke sanye da blouse na yara iyakar su gwiwarta mai kalar ja da fari. Kanta ta saka mata ƙaramar hula ta rufe mata ƙananan kalbar da ta yi mata jiya da daddare. Dukkaninsu suna sanye da rufaffun takalma ne. Wasim ne mai surutu, faɗi yake, "Daddy, anti ce mana wancan ta saka mana sabon kaya. Za mu je gidan inna." Yake faɗa yana murna. Wafiya ganin yana murna sai ita ma ta fara washe baki tana gwaranci. Shi kuma yana biye musu cikin sha'awa da burgewa. Takawa ya fara yi zuwa cikin ɗakin, lokaci da ya saka ƙafa ya maida ƙofar. Ya rufe ya ta ɗan yi ƙara. Wacce Sinema ta waigo tana kallon sa. Bai taɓa ganin ta da mayafi ba, ko da yaushe cikin irin waɗannan hijaban masu ɗaurewa ta saman ka. Ganin ta saka wayar ta cikin ƙaramar jakar da ke hannunta yasa ya ce, "Kuma kun shirya kenan?" Da kai ta amsa mishi, bata ce komai ba. Ganin ya ki sauke yaran yasa ta ɗago tana faɗin, "Da ka sauke su kada su ɓata maka kaya." Mamakinta ne ya kama sa, sai bai ce mata komai ba illa gyara tsayuwarsa da yayi. Yana faɗin, "Wa zai kai ku?" "Sani na aike shi, kuma daga can zai wuce Garki." Bata damu ba ta ce, "Dama ai ban saba shiga mota ba, daidaita shine daidai da ɗan talaka irina." Ya mutsa fuska yana kallon ta, ita kuma sai ta maida kanta gefe. Cikin kaushin sa ya ce, Ko sau ɗaya ba za ki koyi da halin 'yar uwarki ba? Sinera ba haka take ba, ba haka take min magana ba." Sai da ya faɗa sai ya ga baikonsa, ita ma sai kalamansa ya bata mamaki. Ganin ta tsaya tana nazarin maganar sai ya sa ya sauke Wasim da Wafiya a ƙasa. Ya saka hannu a aljihun wandonsa, ya ɗauko farar envelope ɗin da ya saka mata kuɗi ya miƙa mata. Kin karɓa ce tana kallon sa cikin rashin sakewar ta ce, "Na menene?" Kai tsaye ya ce mata, "Kuɗi ne, ki riƙe a hannunki." Nokewa ce tana faɗin, "Ba zan karɓa ba, na ce maka bana buƙatar komai." Bai tsaya sauraron ta ba, jin yadda wayarsa ke ɗaukan agaji ya san Saifullahi ne. Kan jakarta da ke gefen gadon ya ajiye mata yana faɗin, "Ko da ba kya buƙata ya zama dole ki karɓa. Haƙƙina ne da baki, kuma ke ma haƙƙinki ne ki karɓa. Ku fito mu kai ku, dama za mu biya mu ɗauki baba." Ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Sinema cikin mamaki ta ce, "Baba?" Jiyowa yana faɗin, "I yayi laifi saboda ya je ɗaurin aure na?" Baki ta taɓe bata ce komai ba. Shi kuma sai ya duka ya ɗauki Wafiya da ta biyo shi yana riƙe hannun Wasim suka fice daga ɗakin. Bata tsaya kallon kuɗin ba, ta bar shi nan saman madubin ɗakin, ta ɗauki jakarta ta rataya. Bayan ta saka farin takalmi flat ta fito daga ɗakin. To masu sauraro.